So jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Allah barkamu da lokaci, da fatan mun tashi lafiya. So kamar yadda na faɗa, insha Allah za mu yi takaitaccen bidiyo akan wannan mining na HOT da muke yi. Kamar yadda na faɗa, HOT wani token ne, ko ce wani token ne da yake ɗauke da wallet, decentralized wallet da kansa. Wato wallet ne suka kirkire ta akan NEAR blockchain, NEAR network, wanda network ne mai matukar muhimmanci cikin layer 1 da muke da su. Suna cikin manya-manyan layer 1 blockchain da muke da su, wanda kamar yadda kuka sani, a dukkan wani blockchain da ka sani zaka samu yana da standard wallet da ake amfani da shi a kanta. Ba kuma lalle sai da wannan wallet din za ka yi amfani ba, amma akwai kusan kowane blockchain akwai wallet din da tafi ba da ƙarfi wajen ba da wasu activities akan wannan network din. Kamar yanzu mu ɗauka irin su wallet irin su Solana. Za ku ga cewa Solana akwai special wallet da suka fi ba da ƙarfi wajen activities ɗinsu a kai, musamman ma yanzu in kirkiran token za ka yi akan blockchain ɗin Solana, so ba za ka taɓa kirkira ba sai da wayannan wallet guda biyu na Solflare ko Phantom. So dole da su za ka yi connecting ka je ka yi kirkiri, saboda su ne suke kan wannan blockchain ɗin 100%. Saboda haka, kamar yadda kuka sani, akwai sauran blockchain daban-daban da suke da irin wannan wallet ɗin na kansu. Ba wai iya wannan suke supporting ba, amma za ka samu wannan wallet ɗin ta ba da ƙarfinta akan wannan network ɗin. Haka wannan wallet ta abin Haya ɗin nan suka kirkire ta akan network ɗin NEAR, wanda kuma za ta ba da ƙarfin ta wajen ayyukanta akan wannan blockchain na NEAR. Wannan dai shirye-shirye ne da ke nuna maka cewa za su farfado da wannan network ɗin nasu. Kamar yadda na yi dropping muku link ɗinsa, wanda na ce mutum yana yin joining, yana tabawa zai kai shi cikin Telegram ɗin. Kamar menene Telegram? Da yawa na san akwai mutane da suke tambayan menene Telegram. Telegram wata chatter ne wanda kai take yadda kaga kake chatting da WhatsApp haka take, amma tana da wata feature da WhatsApp ba su da shi. Domin a Telegram yau in na kirkiri group, duk abin da na sa in ya kai shekara 5 a yau, in kai joining za ka yi scrolling ka kalli duk abin da aka yi dropping na shekarun da baka nan a ciki. Sannan kuma tana da wasu feature da group ɗayanta zai iya ɗaukan sama da mutanen da na wasu ke ɗauka. Sannan tana da feature na live, wanda za ku haɗu sama da kuku 1000 ko kuku 500 haka ku yi live, kowa yana kallon juna. So wannan chatter ne mai matuƙar muhimmanci. An samar da wannan chatter a tun 2021 ko 2020, wanda kuma gaskiya sun fi ba da ƙarfin su akan abin da ya shafi harkan crypto. Wannan abin da ya ɗaukaka su kenan, wanda daga ƙarshe za a kalli har ɓangarorin news, gidajen jaridu da YY duk suna yin group na kansu, saboda suna group ɗin su yana ɗaukan ɗaruruwan mutane, saɓanin WhatsApp da Facebook. So shi yasa za ga yanzu ana matuƙar amfani da Telegram. Sannan kuma yanzu a ɓangaren crypto za mu iya cewa application dai da ake da su, abinan application na social media handles, idan ka cire Twitter, ba zan iya cewa babu wani chatter ko kuma ce application da yake crypto suke using nashi, kusan 100% users in crypto suna amfani da shi sama da Telegram, in ka cire Twitter. So wannan shine. So da haka idan har baka da ita kuma kana harkan mining ko harkan crypto, ya kamata ka je cikin Play Store ɗinka ka rubuta sunanta Telegram, ka ɗauko ta. Idan ka ɗauko ta, sign in ɗinta yadda kake sign in na WhatsApp, yadda kake shiga WhatsApp ɗinka haka za ka shige ta. Number wayanka kawai za ka sa, su turo maka abunan, su turo maka key, su turo maka OTP. Kana abunan shikenan, fine, za ka je ka yi login ɗin ta cikin ta, shikenan. So da ka yi login, abin da za ka yi, za ka kalli duk mutanen da suke kake da nambobin su suke yin ta, za ka kalle su, za ka iya yi mutane magana kamar da kake musu magana a WhatsApp. So bayan ka yi wannan, insha Allah za ka zo cikin, in a group ɗin mu ka samu link ɗin nan, in ba a group ɗin mu ka samu link ɗin wannan mining ɗin ba, so in a YouTube ɗin nan kake kallo, ka duba description na bidiyon nan namu, za ka samu link ɗin wannan bidiyon. Kamar yadda na sha faɗa, idan ka tashi duba description dan ka ɗauki wannan link ɗin, so za ka duba ƙasan bidiyo ne. Misali, idan kana kallon bidiyo haka a cikin abin ɗin namu, misali yanzu a ce kana kallon wannan bidiyon, for example, so kana kallon wannan bidiyon, so za ka zo nan gurin inda aka rubuta "more" ɗin nan. Idan ka taba shi zai buɗe maka description namu, ka kalla. So idan mun sa wani abu a nan gurin zaka kalla, idan ba mu sa ba kuma haka zaka ga gurin. Amma idan an sa zaka kalla, a rubuta maka ga abu kaza, ga abu kaza da aka saka a wannan gurin. To sai ka danna link din, zai kai ka cikin wannan Telegram din naka. Idan kuma kana cikin group din mu na WhatsApp, to zaka kalli link din, ina yawan dropping din shi. Haka wanda suke cikin Telegram group din mu, zan je muku dropping din shi. Wanda suke kallon mu a TikTok, sai ku duba comment section na farko insha Allah. So abin da zaka yi da farko, da ka jona, da ka dora hannunka kai, kawai zai kai ka cikin wannan wallet din naka. Na farko zai kai ka cikin Telegram ɗinka kamar haka. Zaka bar shi ya gama searching, ba za ka taɓa shi ba. Da kansa zai wuce da kai cikin wannan application ɗin naka. Kun gane ai? Da kansa zai wuce da kai Sai da in network ya tsaye da shi, ka sake kofowa abin, ka zo cikin Telegram ɗinka, ka shiga gurin save message ɗinka, kai pasting ɗin shi. Yanzu kamar yadda kuke gani haka, idan ka taɓa nan, shine inda zai shigo da kai. So idan ya shigo da kai, mostly abin da zai nuna maka, zai shigo da kai na haka ne. Idan ma ya shigo da kai, zaka kalli gurin mining din a tsaye, zaka kalli nan gurin ya saka maka claim. Claim na farko kyauta ne, na biyu kyauta ne, har claim uku ake yi kyauta. Wanda daga nan kuma duk wani claim da zaka yi daga kan na uku nan zuwa sama, sai kana da gas fee. Gas fee nan akwai process da zaka bi wajen samar da gas fee din. Da farko dai za mu dan fara bincike akan project din nan, mu dan fara nuna muku guraren da ya kamata a ce kun sani akan project. Na farko, bari mu shiga da ku inda za ku kalli Telegram da abunan din application, abunan wannan project din. Musamman idan ku duba ta Twitter handle ɗinsu, za ku ga suna da community, active communities na gaske, masu sunan community, wanda kuma kun san duk wani crypto project yana ji da community. Hasali ma duk project din bai da community, ba inda zai je a wannan space. Don ku duba, suna da mutane 272 followers. Kuma idan ka duba engagement din followers ɗinsu, sai ka duba kai consider da posting ɗinsu. Yanzu wannan posting ɗin sun yi shi awa 1 da awa 9 da ya wuce. Da muka duba, za ku kalli sun samu mutum 20,000 sun kalli posting ɗin. Don ka duba liking, ga retweeting, ga masu comment. Idan muka yi ƙasa, posting na gaba, za ku kalli wani awa 18. Sannan ku duba mutanen da suka kalli bidiyon. So mu kaddara yanzu a ce kana riƙe da coin ɗin nan, suka yi wani posting cewa za su kai shi exchange kaza ko za su yi burning ɗin wani adadi mai yawa. A ce mutane 43,000 nan su gani, ina kake tunanin idan mutanen da suka ruga a guje zuwa siyan coin ɗin, ina kake tunanin za su kai shi? So wannan shine aikin community. Idan project yana da community, ko yaya posta wani update akan abu da shi, cikin minti 5 sai ka zo ka kalli coin ya mayar da kai mai kuɗin gaske, kana riƙe da wani percentage din shi. Wannan shine aikin crypto. Crypto ba komai bace, mutane su ne project. Idan project yana da mutane wanda suka yi trusting din shi, to za ku ga kuɗi na hauka idan project din ne ya tashi tashi. Da haka idan ku duba coin din yana da community sosai. A awa 18 kawai mutane 43,000 sun kalli posting ɗin. Mukaddara a ce cewa suka za su yi wani update, coin din yanzu haka yana kasuwa, mutum 43,000 nan suka kalli wannan posting. A ciki zaka samu akwai whale whale, Turawa, Larabawa da sauransu, wanda wani dala miliyan 1 zai je zuwa project din da ganin wannan posting. Saboda haka dole ne idan kana dan crypto ka zama kana da Twitter, saboda ana ake ganin duk wani update. Duk wani star ko wani boss naka da zaka je na kawo maka update akan wani mining ko abu nan, Twitter handle din wannan mining din ya samu yake zuwa yake dauko maka news, daga nan yake zuwa yake maka bayani. Da haka kenan kai ma ya kamata ka zo da kanka ka fara fahimtar irin wayannan guraren, kana kallon views din community da sauransu, da yadda ake comment da sauransu. So haka idan suka ce za su yi giveaway, kana iya budewa comment din su ka duba ga abin da mutane suke cewa. Idan project din sabo ne kai a gurinka, daga nan zaka gane cewa abin da community suke cewa ƙarya suke yi, ba sa giveaway, ko da gaske suna yi. Daga comment na mutane zaka fahimta da sauransu. So wannan shine a takaice. Idan muka dawo, suna da Telegram. Idan ka shiga Telegram din sunan, in ka duba za ka kalli nan ma akwai mutane na gaske, sama da mutum 400,000 da wani abu. Ku duba abin da mutane da suke cikin Telegram ɗinsu, subscribers mutum 418,000. Wannan su ne mutane da suke ciki. Kuma abin da zai tabbatar maka da cewa wayannan mutane ne, ba bot suka tara ba, idan suka yi posting, ka duba view na posting din. Wannan posting din, ka duba da suka view, sun yi posting din nan 5 da minti 5, ina ganin ranar 14 ga watan February, da su min kaman, ok, 13 ga wata. To ka duba daga yin posting din nan, kaga mutane da suka view din shi mutum 74,000 su suka view dinsa. Sannan ka duba masu liking, masu na sa alamar love, mutum 2,000 da wani abu. Kai daga nan ba sai an gaya maka project din yana da active communities. Da haka project din nan ko a 0.01 ya fito, wallahi sai ya yi trending, sai ya tashi, dole ne sai ya tashi. Abinda kuma zai ƙara tabbatar maka da cewa zai tashi, airdrop da mining ɗin da suka bayar ba wani adadi mai yawa suke ba mutane ba. Da yanzu na ce kawo mutumin da yake da wannan coin din na HOT guda 100 a wallet ɗinsa, na haɗa ka da aiki. Kaga kenan sun samu da coin din scarcity even a hannun miners ɗinsu. Duk da dai har a yanzu binciken da na yi ban samu total supply ɗin coin ɗin ba, balle in gane cewa nawa ne adadin total supply ɗin. Amma biyan da aka yi ba shi da yawa, saboda bayan da za a yi project yana da supply mai yawa kuma a zagur mining su ba da shi karanci haka. Mafi karanci kaga suna ba da shi a rana su baka guda ɗaya ko rabi. So gaskiyar magana ba shi da yawa project ɗin. Definitely in dai kaga mining mana tafiya haka, to supply ɗin coin ba shi da yawa. Da haka idan supply kuma ba shi da yawa, idan ya zo kasuwa demand ya yawa, so definitely anan kuma za a samu supply. So dole ne za ka project ya ƙara ya tashi ya abu. Za ka gashi nan suna ta adding na abunan ɗinsu a support ɗin wallet ɗinsu.
So suna ta samun partnership da sauransu. Ku duba su crypto.com su waye. So duk ma ni ban shiga nan gurin mana dan karanta wannan abubuwan da ke tafiya a nan ɓangaren ba. Su OKX, ku duba. So kaga bani da bayanin da zan maka a nan gurin, tunda ban shiga na dan yi bincike na kalli me ke tafiya a gaba da partners na wayan exchange suke ta yi da su MetaMask. So na san dai nan dai duk maganar NEAR ne. NEAR kuma network ne wanda yana ta samun karbuwa akan decentralized wallet daban-daban a yanzu. So wannan shine. Idan muka koma kan wannan mining din namu a yanzu, mining din idan ka shigo cikin sa, za mu koma muku magana akan abin da shafi boosting. Boosting shine ƙara gudun mining ɗinka. Na farko, idan ka shigo, misali yanzu bari nuna muku ɗaya account nawa da nake da shi a yanzu. So idan kuka duba, wannan shine ƙaramin account nawa da nake da shi akan mining ɗin nan. So idan kuka duba, za ku kalli gashi nan, nan gurin an saka HOT balance. Wannan shine adadin balance da nake da shi. Nan kuma a rubuta store, sai kuma na aka full, sannan kuma aka ce collective. So yanzu wannan shine mining din shi. A portfolio na, abin da yake ciki shine NEAR. Bani da NEAR ko guda ɗaya, amma HOT ina da HOT 0.7. So da haka duk lokacin da ya tashi tsayawa haka zai zo sa maka full mining ɗinka ya tsaya, sai ka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa kan shi, zai nuna maka claim ɗin nan. Idan ka taɓa claim, zai yi searching haka, sai maka claiming. Mun kalli yanzu mining ɗina yana filling ne dukkan awa ɗaya. Dukkan awa ɗaya yake filling. Dukkan bayan awa ɗaya zai dinga bani 0.1 na coin ɗin nan. 0.01 na coin ɗin nan yake bani. So yanzu kaga ina buƙatar boosting. Boosting, yanda zan yi boosting mine ɗina ya ƙara gudu. So da ka gama claim, za ga ya dawo ya ci gaba da counting. So yanzu kun gani, ok, 2 hour, every 2 hour ne yake tsayawa yake bani 0.01 ɗin nan. So yanzu idan na so ne boosting din mining ɗina daga 0.01 ne kuma kamar 0.02 ko sama da haka, kaga akwai hanyoyi guda uku. Na farko akwai friend inviting, akwai kuma gas, akwai kuma boosting. Friend inviting ɗin nan, zaka taɓa gurin ne, sai ka zaka kalli idan ka gayyaci mutane za ka kalla nan. Idan ba gayyata ba, za ka gani ana. Sai ka taɓa nan gurin nan, ka kwafi referral link ɗinka, ka ba wani ɗan uwanka ko abokin ka yi. Sannan ku duba a gurin referral link ɗin, suka ce za ka iya samun 20% na abin da mutum ya yi samu. Misali a ce yanzu kamar ni ka gayyace ni, kai ka gayyace ni, sai na je ne boosting, kila a 24 hours nake samun guda huɗu. To 24, to guda hudun nan na za ka samu kai kuma 20% ɗinsu a rana. 20% ɗinsu za ka samu a rana abin da na yi claiming. Kun gane me nake nufi? Dukkan abin da referral ɗinka suka claiming, idan referral ɗinka sun kai mutum 100, idan a rana suna samun HOT guda 10, to kai kana samun 20% na HOT guda 10 nan. Sannan idan su ma suka je suka gayyaci wasu, so wayanda suka gayyata kamar jikokinka kenan, kai kuma kana samun 5% na wayancan. Kun gane me nake nufi? Kana samun 5% na wayancan referral 2 din naka. Sun ba da wannan option din. So wannan shine hanya na farko wajen yin boosting. Hanya na biyu shine ganda aka saka boosting ɗin nan. Idan ka taba nan gurin, zai nuna maka step uku. Wayannan guraren zan so ku karanta su a karance kafin zo muku bayanin su, tunda ni na riga na bayanci bayanin su, amma ya kamata in fara nuna muku inda kuma da ku dinga bincika abubuwa haka. Idan ka zo nan gurin, ga inda aka rubuta maka "How Keep works", sai ka taba gurin. Idan ka taba gurin, zai buɗe maka duka bayanan abin da ya shafi boosting da wallet din. Gashi nan sun ce maka yadda ake mining din wannan coin din. HOT is a centralized piece of for NEAR ecosystem inside Telegram. Because of meta transaction using HOT let you do real transaction on blockchain, play games and pay for transfer. It is YYY da sauransu. So na nan gurin suke ga inda suke cewa in the near future, hey, HOT won't just work with NEAR ecosystem. Suka ce a nan gaba fa shi wannan NEAR din ba wai zai tsaya ga aiki ne kawai da ecosystem din NEAR ba. Shi wannan HOT din, coin na HOT ɗin nan, ba wai zai tsaya da ayyukansa ba ne da iya wannan ecosystem na NEAR blockchain din ba. A'a, after something called chain abstraction so starts in quarter 4. Suka ce bayan chain abstraction nasu a quarter 2 na 2024 ɗin nan, za ka iya, you will be able to use HOT to do transaction on Ethereum and other networks that are like Ethereum. So bayan wannan chain abstraction nasu na quarter 2 ɗin nan da suke so su yi, za ka iya amfani da wannan coin ɗin kai wasu transaction akan Ethereum da wasu network da suke kamar Ethereum, like kaman layer 1 project, layer 1 network da ake da su, sauran network kenan. Sannan za ka iya abin din Basic functions din wallet din, wai wannan start mining da wai. So wannan already mun riga mun wuce wajen, tunda already mun riga mun buɗe inda zaka create na mining ɗin nan, yanda zaka fara process na mining. So say storage first, you have very small fire and every 2 hour you need to make. So ga inda kuma suka yi magana inda zaka dinga dawowa duk bayan awa 2 kana taba mining ɗinka yana ci gaba da yi. Kun gane ai? So idan ka scrolling ka zo nan gurin, so akwai nan gurin kuma inda suka ce initially storage is only enough for 2 hours of mining, but you can pump it off by using HOT to increase the time for uninterrupted mining. So zaka iya ƙara masa wannan gudun a wannan. Misali yanzu a 2 hour zaka dinga claiming ko? So sun ce zaka iya ƙara shi ya haura zuwa 2 hour wannan claiming din. Idan misali yanzu kana wasu ayyukan ka, 2 hour ya maka dan, zaka iya ƙara shi. There are a total of level 6 of storage. So storage ɗin nasu suka ce hawa ko kuma step shida ne. Step na farko shine level O, wanda a dukkan wallet suke kai a yanzu. So within storage 2 hours free. Wannan wanda kake a yanzu duk awa 2 free ne, ba sai ka biya wani abu ba. So level 1 ɗin shi shine metal storage, wanda shi kuma za a koma duk bayan awa 3 zaka dinga zuwa kana claiming. So idan ka je ka zaka mayar da account ɗinka zuwa level 1 nan, za su caje ka 0.2 na HOT akan balance ɗinka na wannan coin ɗin naka. Level 2 ɗinsu kuma shine modular storage, shine za a mayar maka claiming ɗinka 4 4 hours. 4 4 hours ɗin nan shi kuma za su caje ka 0.5 HOT a cikin wallet ɗinka, za su caje ka kafin su maka wannan upgrading ɗin. Sai kuma level 3 liquid storage, wanda shi kuma 6 hour zai koma, duk 6 hour za ka dinga claiming na wannan HOT ɗin naka, amma idan ka je wani upgrade nan za a caje ka 1 HOT, wannan coin guda ɗaya. Sai kuma level 4 titanium storage, shi kuma 12 hours ne za a mayar maka, za a upgrade naka ka koma claiming ɗinka 12 12 hours. Misali yanzu kamar in ka tashi da safe ƙarfe 6 kai claiming, sai ƙarfe 6 na dare ka sake yin claiming. To shi kuma sai kana da HOT guda huɗu, dan charges ɗin wani upgrade ɗin shine HOT guda huɗu. Kai kana da wannan coin ɗin guda huɗu a wallet ɗinka, zaka iya zuwa wannan upgrade ɗin, wanda kana taɓa za su kwashe wannan HOT guda hudun, amma za su maka wannan upgrade ɗin ka koma a bayan awa huɗu. Sannan kuma akwai level 5, level 5 gold storage, shi kuma 24 hours. Kamar yanzu inda safe kake yin claiming, sai ka koma kullum da safe kawai kana yin claiming ɗinka. Shi kuma za a mayar maka shi 24 hours ne, da kwana da wuni. Sannan kuma sai kana da HOT guda 10 wanda za su maka wannan aikin abunan ɗin naka kenan. So wannan fakar kumanta iya ƙarin awa ne, ba gudun mining ba. Ko kun fahimci me nake nufi? Yanzu kaman wanda yake mining da 2 hours, kaga ai yana da aikin gaske. Duk bayan awa 2 sai zai claiming. Wanda ya samu ya mayar da nashi 12 hours, kaga shi a wuni da kwana sau biyu zai yi. Shi kuma wanda ya abunan, kaga shi sau ɗaya ma zai yi. To yanzu idan misali aka ce kayi wa'annan level ɗin ko kuma kayi iya abin da za ka yi daga ciki, so ga mining speed inda suka yi magana kuma ƙara wa mining gudu. Suka ce the more HOT you have, the better. So the most important thing is the speed of mining. Suka ce abin da ya fi mahimmanci kuma akan abubuwan da kake da shi a wannan wallet shine abunan speed of mining, ƙarfin gudun mining ɗinka. There are three ways to increase it. Akwai hanyoyi guda uku da za ka iya ƙara shi. So hanya na farko sai suka ce fireplace. Fireplace nan is a responsible for the basic speed of mining. So wata hanya ne da take zama ta farko a wannan gudun mining ɗinka, wanda you can level it off just like storage using HOT. So za ka iya ƙara shi zuwa sama kamar yadda ka ƙara awanninka na storage a HOT ɗinka. Sai suka ce there are five level of fireplace in total. So akwai hanyoyi guda biyar ko kuma level ko matakai guda biyar su ma wajen na ƙara wannan. Na farko shine level O ɗinsu, shi ma suka ce fireplace 0.1 HOT an hour free, wannan kyauta ne. So level 1 in kana so ka kai na ƙara gudunka ta hanyar fireplace ɗin nan, shine fireplace level 1, zaka ƙara gudun, zai koma gudun zai ƙara da misali in ka ga yanzu normal abin da ake claiming 0.01 ne ga normal wallet da bata yi komai ba, kamar wannan wallet ɗin na wannan abin take claiming duk bayan awa biyun nan. To yanzu idan ka yi ka bi ka'idan Storage na Storm Fireplace nan zai koma za ka na claim din 0.015, sai kuma 15. So kuma za a ɗauki HOT ɗinka 0.2 HOT. Level 2 shi kuma gas fire zai koma 0.2. Kaga ya ninka wannan kenan. Yanzu idan a awa 2 ina claim din 0.1, wanda ya yi level 2 fireplace nan shi zai na ɗaukan 0.2. So shi kuma za a caje ka 1 HOT. A ku fahimci wannan. Wannan shi ƙara gudu, abin da kake samu ne yake ninkuwa. Yanzu daga level 0 zuwa level 2 ɗin nan, duk wanda ya level 2, abin da yake samu ya ninku. Kun gani? So idan sannan kuma idan ka je yi, za a ɗauki HOT guda ɗaya ne. Sannan level 3 neon fireplace, fire space kai, neon fire space, shi kuma 0.025 ne, kusan ninkin ɗin wannan biyu da wani abu. Shi kuma za a ɗauki 2 HOT ne, sai kana da HOT guda biyu. Sai kuma level 4 neon multiple fire space, shi kuma za a mayar maka shi 0.03, sannan HOT an hour, sai kuma minus 5 HOT. Za a ciri wannan coin ɗin guda biyar a wallet ɗinka kafin ka je wannan level ɗin. So amma kuma zai koma 0.03 a dukkan awa ɗaya za ka dinga samun wannan. So shikenan. Sai level 5 na ƙarshe, gold fireplace, shi kuma 0.05 ne dukkan awa ɗaya. Sai kuma sai kana da 15 HOT, za a ɗauki HOT guda 15 kafin a mining speed ɗin kai wannan. Sai kuma wood. Wood are used to significantly boost HOT mining, specifically designed for the most active users who are ready to dive deep into the Near Protocol ecosystem with us. To get multiplier, you need to complete various mission. So wannan abin da yake magana kai su kuma wannan akwai wasu ayyuka ko wance activities da mutum zai yi, wanda su ma duk zan nuna muku su a wannan bidiyon a yanzu, wanda su ma suna ƙara gudun mining da kuma ba da kyautar shi kansa HOT din ma. Sai kuma the most active way to mine HOT is by, suka ce hanya mafi tsada wajen mining, wajen samun wannan coin din na HOT, shine by inviting friends. So shine hanyar gayyatar abokanai. We have set up to a level referral system. Sun seta tsarukan referral system nasu. You get an extra 20% after each claim made by your direct referral. So na muku wannan bayanin. Suka ce sun saita zaka samu 20% na duk abin da referral, direct referral ɗinka suka yi claiming. Sannan zaka samu 5% after each claim made by those invited by your referral. So wannan kuma 5% zaka same shi ta hanyar waɗanda referral ɗinka suka gayyato. So shine. So idan kuka duba anan ma duk gashi na abin yadda suka tsara shi, za ka kalle shi a hoto anan. So wannan shi hanyoyi wajen increasing. Sannan kuma akwai nan gurin what is needs record on the blockchain on. So wannan activities ne wanda kamar swapping da waye duka, check to end da sauransu. Nan gurin zaka sa Gmail ɗinka ne dan ka su dinga tura maka duk wani news ta Gmail in kana so. Ga inda zaka je ka shiga Twitter su, ga Discord, ga Telegram da sauransu. So bari nuna mana hanyoyin boosting ɗin nan a physically, inda mutum zai shiga ya yi wa'annan hanyoyin. So idan ka dawo yanzu, nan shine fuskan abin nan ɗinka, in ba ku manta ba ko. So nan gurin zaka taɓa gurin mining. Idan ka taɓa gurin mining ɗin nan, in ya buɗe, zaka zo nan gurin. Nan gurin na nuna muku inda ake copying referral ne. So nan gurin shine boost, gurin boosting ɗin nan. Idan ka taba shi gurin boosting ɗin nan, kar ku manta akwai basic wood, akwai fireplace, sannan kuma akwai wooden storage. So na farko basic wood ɗin nan, idan ka taba shi, shi aikinsa shine, idan ku duba za ku sun ce gashi nan multiple HOT to mining speed y y y da sauransu. So abin da za ka yi nan gurin, za ka kalli a level ɗin da kake. Kaga yanzu wannan ina level 1 ne, kuma kowa a haka yake inda sabon account ne. So abin da za ka yi, za ka taɓa open mission ɗin nan ne. Idan ka taɓa nan gurin open mission ɗin nan, kana so ka ƙara, so ga abin da ake so ka yi a nan gurin don su ƙara maka gudun mining ɗinka. Na farko, za ka je ka yi downloading ɗin application ɗin, download app and input account. Za ka yi downloading ɗin application ɗin, kana taɓa zai kai ka Play Store. Idan kai ka Play Store, in ma ka kai ka Play Store ba gane ba, so ga application ɗin, ka gan shi, Here ne kawai. Da ka rubuta Here a Play Store, in ya fito, wannan shine logon shi, sai kai downloading ɗin shi. So bayan ka yi downloading ɗin shi, kana so kai inputting ɗin shi. So ga abin da za ka yi, za ka zo nan gurin, Nan gurin wanda aka saka setting ɗin nan, sai kai clicking. Idan kai clicking inda aka sa seed phrase ɗin nan, sai ka taba shi. So yayin da ka taba shi, za su fito ma haka. Za ka kwafi nan gurin ne, seed phrase za ka kwafa. Idan ka kwafa, sai ka zo cikin wannan wallet ɗin, kun gani, sai ka taba application ɗin, zai buɗe maka kamar haka. Bayan ka taba shi, kaga inda zai buɗe maka, sai ka zo sai ka taba nan gurin input existing account, sai ka taba. Idan ka taba, zai ce maka use seed phrase YYYY private key. Sai ka taba na farkon nan, tunda seed phrase ka kwafo. So idan ka kwafa, nan gurin zai kawo maka. To idan har ka kwafo ne kai kawai, sai ka danne gurin number 1 ɗin nan, sai kai pasting. Idan ka danne da hannunka haka, paste zai fito maka, alamun pasting, sai ka danna pasting. Idan ka danna pasting, za su fito ko I think na zuwa. Ok, so idan ka taba gurin zai fito. Na sai yanzu kuna ganin duhu watakil. To daga kasan screen din ko daga tsakiyar screen din ka, za ga an rubuta maka "paste seed from clipboard", sai ka taba gurin kawai. Kun gane ai? Sai ka taba gurin, kana taba gurin zai maka pasting din su. Ko kuma idan ka ga dama, a can din da ka buɗe, sai ka rubuta su a takarda. In ka zo nan, sai ka rubuta su. So wannan shine, da ka saka application ɗinka zai hau, za ka kalli account ɗinka. Zan dawo zan yi login ɗin ɗaya account ɗina kai, za ku gani. So da ka yi wannan, za ka sake dawowa, sai ka taɓa gurin mining ɗin nan, sai ka zo nan gurin na tsakiyar na ka sa boss ɗin nan, sai ka taɓa. So bayan ka taɓa, muna nan a na farko, sai ka sake taɓa open mission ɗin nan. To open mission ɗin nan shine nan gurin, shine deposit NEAR. So suna so ka yi depositing ɗin wannan coin nasu na NEAR a cikin wallet ɗin nan naka. Kun gan shi nan, suna so kai top up ɗin at least 0.5% na coin ɗin, 0.5% na coin ɗin. So hanyar da zaka sayi wannan coin ɗin kuma, idan kana da Binance ko wani account ɗinka, zaka je ka sayi coin ɗin ne na NEAR a can. Idan ka siye shi, sai ka turo shi zuwa cikin wallet ɗinka. So abin da zaka yi, zaka yi zuwa cikin Binance ɗinka, kai P2P wata 'yar dalar ka guda biyu ko uku. So yanzu kamar da kuke gani, ga dala 3 a wallet ɗina. Kusan Binance ba a siyan coin na ƙasa da dala 5. So haka da sauran exchange ma da yawa. To hanyar da za ku bi, idan kuɗinka yana Binance ne, to za ka zo gurin trade ne, ka taɓa gurin trade ɗin nan. Dan ka taɓa gurin trade, sorry, idan gurin trade ya buɗe maka, sai ka zo daga nan gurin da aka saka convert ɗin nan, sai ka taɓa gurin. So idan ka taɓa gurin, sai ka converting ɗin dalar naka zuwa wannan coin na NEAR. Za ka ga already dala suke fitarwa na farko. Sai ka taɓa arrow nan, yayi kamar swapping kenan. Sai ka ɗauko wannan NEAR ɗin, sai ka rubuta sunan shi NEAR. Kun gan shi, in ya fito sai ka taɓa. So idan ka taɓa, sai ka sa mishi in na dala 2, in na dala 3, at least dai sun ce 0.5 NEAR. Da haka 0.5 NEAR nan, bari mu ga 0.5 NEAR. So idan muka danna mission, za mu kalli, kun ga adadin abin da za a ɗauka 1.722 dala ne. Don coin iya kai kusan dala 4 kenan, idan ya fi dala 3. So wannan dai at least kenan kana buƙatar kamar dala 2 ne, dala 2 kake buƙata at least. So idan ka tura, idan ka yi converting, sai ka je sai ka ɗauko receiving address ɗinka ta NEAR. Muƙaddara yanzu bari in yi login a account ɗina na NEAR don in muku abin gwari-gwari, saboda na san mutanenmu. So yanzu ga asalin wallet ɗina na buɗe. So abin da zan yi, zan creating, zan yi clicking ɗin private key ɗin nan ne. So wannan wani potential ne ma, wani abu na tsari ne da yanzu decentralized wallet da yawa suke zuwa da shi, private key da kuma seed phrase. So idan ka tashi yanzu, sai mu copy private key. So idan ka ga dama ka copy seed phrase, sai ka zo cikin wallet ɗin nan naka na Hare wanda ka yi downloading din shi. In ka taɓa, in ka zo sai ka taɓa input existing account. In ka taɓa nan gurin, sai ka yi ƙasa ɗin, ka ɗauki private key nan gurin kenan. So idan muka taɓa private key, kamar da kuke gani, so zai iya nuna muku duhu, kawai zai nuna muku space ne. Sai ka pasting ɗin wannan private key daga kwafo ɗin. Kana pasting, sai ka danna inda aka rubuta "find my account" ɗin nan. So kana danna, zai tafi ya dinga searching haka. So idan ya gama searching, zaka kalli wallet ɗinka ta hau kai. So already kun ga yanzu wallet na ta hau kai. Dama kuma na yi depositing ɗin NEAR na, ga NEAR na dala 2 a ciki, which is 0.4 something kenan. So idan muka tashi a nan gurin, za mu taɓa nan gurin profile ɗin nan. Idan muka taɓa gurin profile ɗin nan, okay, idan muka taɓa nan gurin transfer na zuwa. So idan misali ka sayi ne a cikin wallet ɗinka, so idan ka tashi ka shigo cikin Trust, ita wannan Hare wallet ɗin inda za ka yi depositing ɗin shi ne ɗin. So idan ka zo ka taɓa nan gurin profile ɗinka, za ka kalli wallet address ɗinka daga nan gurin. Wataƙila ka rubuta sunanka ko kuma ka kalli wasu lambobi, to sai ka kwafe. Nan gurin shine gurin kwafin ɗin wallet address. Idan ka kwafa, za ka ga yayi kwafin. So sai ka je ka turo.
So akwai process kuma da zan baku wanda yanzu zaka connect ɗinta da Binance ɗinka, wanda zaka dinga moving ɗin coin ɗinka just in one click ba tare da ka karɓi OTP a Binance ka yi waye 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 da sauransu ba. So da farko zaka zo nan gurin, ka taɓa gurin profile nan naka. Kun gane? Da gurin profile nan za ku duba akwai setting a nan gurin. Don ku taɓa alaman gurin setting ɗin nan, zai nuna maka gurin chain connect ɗin nan, sai ka taɓa. Idan ka taɓa nan gurin, na farko zai ce maka connect your exchange, sai create or input to start explore, sai ka danna connect na Binance ɗinka nan. Za ka danna nan continue, continue, continue. So idan ka zo nan gurin deep connected da view connect nan, sai ka ɗauki deep connect ɗin nan. Kun gane ai? Sai ka danna select ɗin nan. Idan ka danna select ɗin nan, sai ka ɗan jira shi. In ka jira shi, zai ce "Log into your account to create API key", sai ka danna continue. So idan ya nuna maka nan gurin, zai ce kai login din wannan Binance din naka ne. So idan Gmail din da ka buɗe Binance ɗin nan, sai ka taɓa wannan gurin. Kun gane inda na taɓa ko? Sai ka taɓa wannan gurin. Idan misali a ce yanzu Gmail ɗin da na buɗe Binance yana kai, to nan gurin zan danna continue with Google ɗin nan. Idan na danna continue with Google, kun gane, sai in jira shi. In na jira shi, zai fito mana Gmail ɗina. Sai in ɗauki Gmail ɗin, ainihin Gmail ɗin da na connecting, da na yi buɗe Binance da shi, sai in clicking ɗin kansa. So da na clicking ɗin kansa, za ta dawo ta dinga nuna maka wannan loading ɗin, sai ka jira shi. Kun ga "Successful, wait a moment". Kun gani? So za ka ɗan jira shi daga masacin yana creating na API daga 1 to 7 ɗin nan. So idan ya kai, za ka kalli next stage. So daga nan za ka danna yes, continue. Idan ka danna continue, to yanzu za ka ba Binance permission da sanda kake so kai withdrawing daga cikin wani wallet din, su tura maka asset ba tare da wani OTP ko. Daga nan za ka danna ka karɓi OTP da kan Gmail ɗinka, ka zo ka sa. Sai na biyu, ka zo ka karɓa daga phone number ka sa. Kana sa, ka yi connecting ɗin wallet ɗinka da Binance ɗinka. Shine, is just simple. So da ka yi wannan, za ka iya nan gurin ka danna ka yi creating ko ka yi inputting existing account. So Aurora ɗin nan shi ma wani EVM ne wanda or input and existing private key or seed phrase. Wani EVM ne na wallet wanda zaka iya sa masa shi ma wallet din naka, seed phrase ɗinka na wancan account ɗin naka. Misali, da na tashi, sai in saka private key na wancan wallet ɗin. Kun gane ai? Sai ka paste ɗin shi a gurin. Da ka paste ɗin shi, sai ka input account, shi ma zai fito. Yana da kyau kai hakan. So kamar yadda wanda na nuna muku, abin da za mu je na gaba, zan koma da ku cikin wallet ɗin, abin ɗin, don mu sake ci gaba da nuna inda ake boosting ɗin nan. So kamar da kuke gani, idan muka dawo nan, magana muke ta maganan boosting. So idan muka sake taɓa gurin nan, so kun ga nan gurin mun gama da wannan gurin, wanda idan muka danna za ku ga cewa wannan abubuwan su ne dole. Kun ga already na yi create, na ɗauko application, na sa abin ɗina, na je na yi login. To da ka yi login ɗin, za ka zo ka same shi kamar haka. Sai ka zo sai ka danna shi. In ka danna shi, zai nuna maka continue, sai ka continue, za ga baka wannan good ɗin. Sannan mission na farko kenan. Na biyu, idan ka sa ne ka tura cikin wallet ɗin naka, zai nuna maka. So na uku kuma shine adding plus 1 plus USDT, ka saka 1 USDT ko guda ɗaya a wallet ɗin. Shi ma kaga ban sa USDT ba. Da na sa USDT, zan iya danna nan gurin, zan iya danna "I complete the mission" kawai, shikenan, sai kaga sun mun verify, amma ban sa USDT ba. So na uku kuma refer a friend. In ka gayyaci ko da mutum ɗaya ne, aka yi zawa shi ma ka danna, sai nuna maka "I complete the mission", sai ka danna, shikenan. So bayan ka yi wayan nan a mission ɗin nan, shine za ka kalli ka tsallaka daga wannan level ɗin ka tafi wannan level, wani level ɗin. Kun gane ai? Kun ga idan ku duba, a level 4 nake. Me ya hana ni zuwa level 5 shine wannan guda ɗaya, abu ɗayan da ban ƙarasa ba. Kun gane? Yanzu kun gana level 4. So yanzu abin da ya hana ni zuwa level 5 shine wannan adding plus 1 USDT nan. Da na je na tura 1 USDT a wallet, ina zuwa na complete mission ɗin nan, to shikenan, za ga an na gama da level 5 din na abin nan Fireplace ɗin nan. So abu na biyu kuma shine Neon Place, Neon Fireplace ɗin nan. Shi kuma shine wanda za a dinga ɗaukan abin ɗinka dukkan awa, ana ƙara maka mining speed ɗinka. Kun gane? So yanzu idan muka duba, za ku ga wannan account ɗin nawa yana level 4 ne. Level 4 ɗin nan shine abin da za a dinga baka per hour, 0.025 da awa ɗaya shine abin da za a dinga baka. So idan kai boosting zuwa level 5 kuma, level 5 kuma za a dinga baka 0.03 per hour duk awa ɗaya.
Abin da zai karu kenan a mining ɗinka. To idan na danna upgrade yanzu, kaga wannan HOT da nake da shi guda biyar a balance ina, za su kwashe shi, amma za su mu upgrading, gudun mining ɗina zai karu, amma za su kwashe wannan guda biyar ɗin. So shine zuwa level 5. Idan a level 1 kake, za ga adadin abin da za a kwasa idan kai upgrade din a daidai nan gurin. So shine wannan. Allah ya sa kun fahimci abin da ya shafi yau. Sai kuma abu mafi wahala din shine titanium storage. Wannan titanium storage din shine yake matukar cin HOT. Idan ka tashi daga level 1 zuwa level 2, ina ga level 4 ma kusan abinan HOT uku ne ko biyu ne. So kun ga level 5 din nan, sai ka yi abinan din HOT guda huɗu kafin su kai ka level 5 nan. So yanzu sai da suka kwashe mun HOT guda huɗu suka kawo na level 5. So yanzu kun gani, shi ba gudun mining bane, shi kara maka awannin claiming ne. Yanzu kun ga claiming ina every 24 hours, 12 hour nake yi. Yanzu na jiran balance ina kai guda 10 ne kawai, zan zo in danna upgrade ina, su kwashe guda 10 nan su mayar da ni level 6. Level 6 shine duk 24 hours zan dinga claiming dina. Kun ga na ƙara gudun boosting dina iya matukar gudu, sannan kuma claiming dina sau ɗaya ne a cikin 24 hours. Kun ga ba zan na missing din claiming ba. Ga gudu na yayi ƙari, yayi gudu sosai, wanda kila a 24 hours ma sai ina samun kusan guda 10, zai iya kaiwa guda 10 ma, zai iya kaiwa guda 10. So ka gani, sannan ko bai kai guda 10 ba, zai kai biyar ko shida ko sama da haka. So ga gudun mining, sannan kuma gashi ba zan na missing na claiming ɗina ba, saboda ƙananan awoyin nan wani sa'in za ka yi awa 4 ma baka ɗaga wayar ka ba ko kana wani abu mai muhimmanci, ka yi missing ɗin claiming ɗin. So wannan shine aikin su wajen upgrade na abin da ya shafi wannan. Sannan nan kuma gurin abin da ya shafi gas ne. So gas ɗin nan za ka je ne kawai kai following in Telegram ɗinsu. Nan buɗe here wallet, here on Telegram, za ka danna completed, za ka je kan YouTube ka subscribing, kai Twitter kai following, kai Telegram ɗinsu nan ma dai duka following, kai following. Sai kuma deposit na NEAR, shi ma dukan ka cika wannan ka'idan shine za su dinga baka gas fee. So gas fee shine dukkan wani transaction na claiming da kake zuwa ka yi, to akwai gas fee da ake cirewa, saboda akan blockchain ɗin su kake yi. Kun gane, akan blockchain ɗin su kake mining. Saboda haka duk wani transaction, kun san kuma blockchain yana buƙatar gas fee. To yanzu suna ɗaukan gas fee nan ne. Idan ka cika wancan ka'idodin, za su baka wannan gas fee din. Idan kuma baka cika ba, to dole sai kana da HOT wanda za su dinga ɗaukan HOT a wannan gas fee din, ko kuma NEAR daga ajiye a wallet ɗinka. So Allah ya sa mun fahimci wannan ɗin takaitaccen bayanan. So idan mutum yana da buƙatar ƙarin bayani, sai tambaya a comment section. Wanda idan muka duba nan gefen dan na mana bayani ina gani. So yau wannan gurin ne shine ba mana bayani ba, wanda nan seed phrase ne, nan kuma recover inviter. So za ka iya recovering ɗin wallet ɗinka ma da wanda ya gayyace ka. Yanzu idan muka taɓa gurin, za ku kalli ga sunan wanda ya gayyace ni, wai Mai Wada Atake. So idan wallet ina misali na yi losing ɗin passphrase ɗina, zan iya recovering idan na nemo shi ta hanyar sa. Amma shi fa ba shi da ikon login ɗin zuwa wallet ɗina. Amma ni idan na same shi, zan iya taɓa wallet ɗina in sa mata account number na, watakila ya rubuta wallet address na da duk wasu ka'idodin da suka sa wajen dawo da wallet ɗina. So Allah ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba.